Kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 22 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026. Shirin da za mu fara daga fadar shugaban ƙasa domin sanar da ku cewa a ranar yau majalisar ministoci ta yi zaman taron ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasan, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, bugu da ƙari shugaban taron majalisar ministocin ƙasar nan. Idan Allah yarda, muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taron ya cimma a cikin shirye-shirye mana gobe. Daga fadar shugaban ƙasan sai mu wuce ofishin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, inda kowa ranar yau shugabannin wannan asusun suka ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa, waɗanda kamar yadda kuka riga kuka sani, sama da shekaru 2 kenan dai 'yan Nijar ke taimakawa da kuɗaɗe ko abin da suka fi ƙarfi da yadda za a samu a tafiyar da waɗansu ayyuka a daidai wannan lokaci da ƙasar ta Nijar take buƙatar gudunmuwar 'ya'yanta. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Na ARCOP mun zo mun kawo gudunmuwa ta watan Mars da ya shige. Mun kawo chèque na miliyon 227 da jika 821 da dala 49 da tamma 4. Don wannan kuɗi ne wanda ya kashi biyu.
Sunana Abubakar Abdurrahman Tilli, ma'aikacin Moov Africa Niger. Yau mun zo mu kawo gudunmuwa da abonnés kinmu ake hidda musu da dala biyu biyu bisa kan forfait internet da appel na watan Mars. Voilà, donc shine muka kawo miliyan 32 da jika 400 da 'yan kai. Donc muna kira da abonnés kinmu su yi activer forfait diya pour que wata mai zawa wanda za a kawo shakkin da za a kawo ya hi wanga.
Mana Hadizatu, ma'aikaciya ta Fair Fonds d'Entretien Routier. Yau mun zo mu kawo taimakonmu na mois de mars na miliyan 18 da 'yan bisa. Kuma muna roƙon 'yan ƙasa su ba mu haɗin kai bisa biyan kuɗin péage.
Mun zo daga unguwar Lakursu ne, mun kawo namu taimako kamar yadda aka nemi kowane ɗan ƙasa ya kawo nashi taimako. Kuma kowane ɗan ƙasa yana da abin da zai ce, ko ta hanyar badawa, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar kayan aiki. Saboda haka shi ya sa muka zo. Ɗan abin da muka kawo bai taka kara taka ba, amma dai mun zo da jika 30.
Mun hito da quartier Gudal Guru na Fonds de Solidarité, tarbacen da muka yi dala 20 20 ga na farkon mu muka kawo. Muna yin mu duka godiya da dukkan al'ummar jama'a. Ina godiya ma CNSP, ina godiya ma Fonds de Solidarité.
Mun zo daga sunan kwamitin na gidauniya Inci na kan Sid. Wata da ya wuce mun kawo jika 43 da dala 120. Wanga wata Allah ya sa mun samu karuwa, mun kawo jika 60 da 85.
Hukumomin koli na ƙasar nan sun tallafa da kuɗaɗen da aka yi ma cibiyar nazari da bincike akan zamantakewar ɗan adam IRSH gyaran fuska. Ranar jiya ne aka yi bikin karɓar ayyukan da aka yi a hukumance, kuma bikin ya samu halartar mambobin majalisar koli ta CNSP, haka zalika da mambobin gwamnati da kuma magabatan jami'ar Abdou Moumouni ta nan birnin Yamai. Babban abin tuni a nan shine shekaru da dama shugabannin jami'ar ta Abdou Moumouni na kai kukansu ga hukumomin koli na ƙasar nan na wancan lokacin domin ganin an gyara ko an raya wannan cibiya ta nazari da bincike akan zamantakewar ɗan adam IRSH.
Sai dai ba a taɓa sauraron su ba, ballantana ma a shahe musu hawaye. Amma wannan bai sa sun sare ba, dalili kenan suka sake gabatar ma majalisar koli ta CNSP da kukan nasu, kuma suka ci nasara. Domin hukumomin na yanzu ne suka ɗauki nauyin yin gini mai hawa ɗaya, sannan aka yi ma tsofin gine-ginen da ke akwai gyaran fuska, aka raya wurin yadda ya kamata kamar yadda kuke gani. Ma'aikatar kula da ayyukan gine-gine ta soja ce Génie Militaire gwamnatin tabba aikin, kuma aka kammala ba tare da ɓata lokaci ba. Dalili kenan babban daraktan cibiyar ta nazari da bincike akan zamantakewa ɗan adam Irish, Malam Adamu Isaka, da kuma mataimakin shugaban jami'ar Abdu Mummuni Munkaila Haruna, a cikin jawaban da suka yi wajen karɓar waɗannan ayyukan a hukumance, suka yi godiya ta musamman ga hukumomin koli na ƙasar nan da suka yi ƙoƙarin raya wannan cibiya, wadda ba shakka ta kwashe shekaru da dama tana ba da gudunmuwa wajen samar da ilimi a ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya. Shi ma dai ministan ilimi mai zurfi Professor Muhammadu Saidu yaba ma hukumomin na Nijar a sahun gaba shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana don dafa ma fannin ilimi mai zurfi ta hanyar ayyukan da ake yi a jami'ar ta Abdou Moumouni. Ko ba idan wannan aiki na raya cibiyar nazari da binciken akan zamantakewa ɗan adam Irish, Minista Muhammadu Saidu ya ce akwai wasu ayyuka masu yawa da suka hada da gina babban ɗakin ɗaukar karatu mai iya ɗaukan mutum 1,000 da gwamnatin ta ba da damar a yi a jami'ar ta Yamai. A taƙaice ayyukan na iya cin kuɗi miliyar 40 na sefa. Sakataren majalisar koli ta CNSP Colonel Sahabi Sani ya ce duk wannan ƙoƙarin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ke yi, yana yi ne domin raya jami'ar ta Yamai ta hanyar sama mata kayan aiki irin na zamani don sa ma'aikata a cikin kyakkyawan yanayi su ji daɗin aiki, ilimi ya ci gaba. A ƙarshe ɗaukacin hukumomin da suka halarci wannan biki da suka hada da mambobin majalisar koli ta CNSP da na gwamnati da kuma shugabannin jami'ar Abdu Mummuni sun zagaya domin gane ma idansu ayyukan da aka yi a baki ɗayansu, kuma kowa ya yaba domin daga yanzu ma'aikatan da duk wani wanda zai je cibiyar nazari da binciken akan zamantakewa ɗan adam Irish zai ga canji ta kowane fanni. A can jihar Maradi kuma za ku ji cewa gwamnan jihar Contrôleur Général de Police Isu Mamman ya umarci mutanen da ke yin gini cikin makeken filin nan na gidan kaji cewa su daina saboda suna yi ne ba bisa ka'ida ba. Gwamnan ya tabbatar da hakan ne a ranar yau sakamakon wata ziyarar gani da ido da ya kai a wurin. Wakilinmu Usain Nabako ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Wannan wuri mai suna gidan kaji wanda aka kirkira tun shekara ta 1960 an keɓe shi ne domin binciken kimiyyar noma da kiwo. Yana da faɗin murabba'in eka 833 kuma mallakar gwamnatin ƙasar Nijar ne ƙarƙashin ma'aikatar ministan noma da kiwo don yaɗa fasahar kiwon dabbobi da kaji da kuma harkar noma. Sai dai a lokacin ambaliyar ruwa da ta faru a nan jihar Maradi a shekara ta 2021 wadda ta haddasa rugujewar gidaje a tsohin unguwanni na birnin Maradi, sai aka tsugunar da waɗansu jama'a ta fannin basu 'yan filaye domin gina matsugunni. Hukumomin da'ira birnin Maradi na wancan lokacin sun yi amfani da hakan don ci gaba da awon filayen tare da sayar da su ga jama'a, wanda hakan kuma taka dokar ƙasa ne. Domin tabbatar da ƙudurin ne, mai girma gwamnan jihar Maradi Kwantarola Janar ɗan sanda Isuhu Mamman tare da rakiyar shugaban da'irar Maradi Laftanar Kanar Musa Abdullahi Garba ya kasance a wannan filaye da ake wannan gine-gine. Bisa umarnin hukumomin koli ya umarci da'irar Maradi da ta tsaye da dukkan wani gini da ake a wannan fili.
Yau da shekara wajen 10 baya, wannan hilin bisa wani tsari da aka yi kaɗan rikicin shi an ba da'irar Maradi da Maradi ta sallama jama'a. Jama'a suka zo suka fara gini a cikin wannan hilin na gidan kashi. Shi kuma tsarin da aka yi ba yi shi akan doka ba, saboda irin wannan hilin idan za a sayar da shi haka akwai hanyar da kamata a bi ta a hoto daga hannun mai shi ɗin da kina a sayar da shi. Wannan ba a yi shi ba. Sake cikin wani tsari na wanda ake ce masu do, kamar tsari na ya za a bunƙasar da birnin Maraɗi. Shi kuma wannan tsarin bunƙasar birnin Maraɗi da aka yi shi jin gaba ne. Cikin wannan hangen sai aka ɗan kuskure kaɗan, shine nan wannan hilin ba a tantance ba a san ko mallakar wane ne. Shi wannan da muke gidan kaji mallakar minista na mai kula da noma da kiwo ne, kuma yana da abin da ake ce ma titre foncier. Kenan lokacin da aka yi wannan sudo din ya kamata a ja hankali jama'a cewa a wanga wurin fa ga mai shi kuma ga takardun shi.
Kenan cikin tsarin ba za a ba sa ciki ba, sai ba a yi wannan ba. Kuskuren nan sai sa ita da'irar Maraɗi ta sayar ma jama'a. Sai yau muna cikin gwagwarmaya ta ƙwato 'yancin ƙasar nan, ta shimfiɗa sabon tsari na ƙasa wanda za a aiki da doka. Kuma cikin gwagwarmaya da ake yi ta tabbatar da 'yancinmu a fannin abun kiwo da noma, shugaban ƙasa ce a wannan hilin a raya da shi, gidan kaji ya komo kamar na da. Ya zamanto za mu samu awakai ga su nan ko'ina. Ya ba da umarni za a ƙirƙira da kuɗi da miliyar 2 don a raya wannan wurin. Shi kuma ba a raya shi ba, jama'a suna gini a ciki. Muka ja hankalin mai shugaban da'ira cewa da ade yau da wata 3 baya ya aiko tawaga ma'aikata abokan aikin shi nan da ya tsayar da aikin da ake yi a cikin jama'a. Kuma wannan aikin ku dakata, wurin nan ga mallakar ministan gidan gona ne da kiwo, akwai ayyukan da ake so a yi shi. Kenan duk ginin da ake ya tsayar da shi, haka abin za a ɗauka, matakan za a ɗauka daga baya. Mutane ka san halin jama'a, wani bai ji ba, wani bai gane ba, wani bai yarda ba, sai aka ci gaba da aikin. Sati 3 baya muka ja hankalin halau shugaban da'ira cewar mutane suna gini bisa hilin nan, a ƙara tura jami'an tsaro su gani don saboda a tsaye da aikin da ake yi. Ya turo su, ina Yamai ya tibini a gwamnan jiha na tura mutane kuma an tsaye da ayyukan da ake yi. Shekaran jiya kuma muka labarin mutane sun dawo sun ci gaba da gini. Da haka muka zo yau da ku 'yan jarida saboda kowa shi ya sani abin da ake ciki. Wannan hilin mallakan ministan noma da kiwo ne. Wani bai iya zawa ya gini da sunan shi ko da ya saye a hannun da'ira. Kenan wanda ke da hili a nan wurin su gane cewa ɗaya, wani gini da ake yi a tsayar da shi. Na biyu, wani bai zai zo ba sai a sabon gini. Mun ba shugaban da'ira umarni na ɗaya ya yi communiqué, sanarwa a gaya ma jama'a abin da ake ciki. Na biyu, inda hali a kira jama'a da suka sayi wannan hilayen a gaya musu abin da suke ciki, su san abin da ake ciki don kar su ɓata kuɗi su a banza. Na uku, mun ba jami'an tsaro umarni daga yau za a aza 'yan sanda a wannan wurin. Ba wani zancen sabon gini ko a cigaba da tsohon gini. Na ɗaya. Na biyu kuma mun tabbata cewa nan wannan yanki ne wanda wasu ke ba kansu damar su zo nan su wurin shaye-shaye ko su bukatoci irin na lalata. Muka ce jami'an tsaro za a aiki biyu a zaman ɗaya. A hana gini kuma a tsaftace wurin, saboda muna buƙatar idan za a zo a raye da wannan wurin ya zamanto an tulo wuri yanda ya kamata ba tare mun cika shi da ledodi ba, musamman idan ka duba can baya kusan wata reference ba komai sai ledodi, saboda yara samari suna zawa da maraice, ana wasa da babura, ana wasa da motoci, wani bi ana shaye-shaye, abin da mu ba cikin al'adarmu yake ba.
Wannan dai na cikin kyawawan manufofi da kuma ƙudurori na hukumomin refondation na ganin sun gyara duk wani mummunan aiki da aka yi ta a gwamnatin ta shuɗe, sannan da ɗumke ɓaraka a cikin wata tafiya da aka yi wacce aka yi ta a cikin son rai tare da nuna na isa ko kuma ina da goyon baya. Wannan manufa ta gwamnati za ta ƙarfafa gwiwar al'umma da a tsaya bisa doka da oda, a bar ma ƙasa mallakar ta, a bar ma kuma al'umma mallakar su, wanda hakan shine kiyaye ƙa'idodi na mallakar filayen gwamnati.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu da daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake yi muku fatan alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda lokacin da za mu zo muku da wani sabon shirin.